Asusun Bada Lamuni na Duniya ya tabbatar da haɓakar tattalin arzikin ƙasar Nijar. Assalamu alaikum warahmatullah. A labaran da muke samu daga Nijar, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. IMF ya bayyana cewa tattalin arzikin na Nijar ya samu gagarumin tagomashi saɓanin hasashen da aka yi a baya na yiwuwar ya fuskanci barazanar durƙushewa. A cewar asusun, yanzu ƙarfin tattalin arzikin ya kai maki 10.6 a ma'aunin GDP bayan da ƙaruwar maki 8.8 cikin ɗari a wannan shekara da muke ciki ta shekara ta 2024. Asusun Bada Lamuni na Duniya ya ce batu masu alaƙa da matakin Nijar na fara fitar da man fetur da kuma janyewar ƙasar takunkuman da aka ƙaƙaba mata bayan yunƙurin juyin mulki ya taimaka matuƙa wajen dawo da ƙasar kan turba, ƙari kan ɓangaren aikin gonarta da take haɓaka gadan-gadan. A Nijar ɗin dai, in ba ku manta ba, an samu juyin mulki wanda ake ganin cewa dole ne Nijar ɗin ta karye, amma hakan bai zama dole ba. An fuskanci gargaɗi a watanni 4 na biyu shekara ta 2025 ta yadda zai koma maki 7.4 a cikin ɗari ta fuskar albarkatun man fetur. Sai dai asusun na IMF ya ce duk da wannan hawa da saukar tattalin arziki na Nijar ba za ta sauya zani ba a ɓangaren matsalar tsadar rayuwa da hauhawar farashi. A cewar IMF, yawan kuɗin da ke asusun Nijar zai ci gaba da haɓaka sakamakon yawan man da ƙasar ke ci gaba da fitarwa. Sai dai dole sai mahukunta sun ɗauki mataki masu tsauri da za su tallafi tattalin arziki don hana shi komawa gidan jiya. Asusun na IMF ya ce don kange duk wata barazana da ka iya haddasa naƙasu ga tattalin arzikin na Nijar, musamman tasirin da ficewar ƙasar daga ECOWAS, ya zama wajibi mahukunta su ɗauki mataki da dama da suka ƙunshi faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga da sanya haraji a fannoni daban-daban, baya ga bayar da dama ga ɓangarorin masu zaman kansu da kuma kula da yanayin kashe kuɗi, baya ga bunƙasa harkokin ilimi. A yanzu dai Nijar tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na Afirka wanda suke na ɗaya a ɓangaren tattalin arziki, saɓanin yadda ake tunanin za su koma. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kar ku manta, idan kuka zo tashar mu ta Kahuhu Arewa TV, ku yi mana subscribe da ƙararrawa. Idan kuma kun riga kun yi, ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Ni ne naku, muna gode.